Bismillahirrahmanirrahim. Na fi ƙarfinta. Babi na 14. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe ta da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda haka kawai a aura maka yarinya a ce wani kada ka kusance ta sai ta girma. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Wallahi a ahir kada ka bi wannan layin, halaliyar ka ce, ina dalili? Irin waɗannan yaran ai sun fi daɗin mu'amala aure. Imran haɗe fuska yayi kafin ya ce, ni dai ban tambaye ki ba. Yana ji ta ci gaba da mita. A ƙofar gida ya sauke ta ya ƙara gaba don baya son ma haɗuwa da Mamma. Mamma da take sallamar su Hajja za su wuce Maiduguri. Ta bi Dada da kallo cikin mamakin ganinta. Dada cikin fara'a take yi wa mutane Maidugurin sallama. Sai dai ba wanda ta samu kallon arziki daga wajensa. Hajja ta sake kallon Mamma a karo na uku. Tun ba fitowarsa ta ce, burinki ya cika. Kin haɗa aure da Shattu da Imran. Sai dai ki buɗe kunnenki da kyau ki ji. Hakan ba yana nufin zan saka miki ido ki yi abin da kika ga dama ba. Wallahi duk wani motsin ki a kan idona yake. Shi ma mangan da kika gama da shi kwana-kwanan nan zan warware kaf sihirinki da yake kansa. Mama sun kuyar da kai ta kafin cikin murmushi ta ce, Allah ya sauke ku lafiya. Hamida, Allah ya kaddara saduwanmu. Daga haka ta wuce tana kallon yadda Hamidan ta bi ta da kallon banza har da tsaki. A bakin gado ta tarar da Dada tana cin abinci hannu baka hannu ƙwarya. Tana yi tana ba Hajiya Mama labari. Wallahi ni na ga tsana da gaske Imrana yake, baya son yarinyar nan. Don ko kaza amarci bai kai mata ba. Kuma ya tsallake santaleliyar yarinyar nan. Zubin Larabawa. Ya tafi wajen waccan ƙashi dara. Ba ma fa wannan ba ne abin haushi. Ita kuma ‘yar taku Shattu bata iya girki ba. A hakan za ta ƙwace miji? Wallahi Dija dai ta yi asara. To gwara ma ta zo ta san yadda ta yi ta koya mata girki. Don biki ga abincin da ta yi yau ba, wallahi ina tabbatar miki da na ci sai na yi amai. Yaushe kuwa Imran zai ci wannan kwaca malar? Mamma zama ta yi tana murmushi ta ce, wai Dada, ya na ga kin taho? Dada ta sake kai loma bakinta kafin ta ce, ba dole in taho ba. Gidan Imran ba abinci kuma wallahi ba zan koma ba. Ƙafata ƙafa uwarki Abuja zan koma. Hafsa ta miƙe daga kwancen da take ta ce, ai Adda za ta dinga kai muku abinci. Dada ta ce, wallahi ba inda zan koma. Dama mijin na son ta ne, na ga abin arziki. Amma gida ƙayan ƙayo haka, Allah ya kai mu Ammar ya yi aure. Na tare gidansa. Tunda ta dawo bata ga Dada ba, hankalinta ya tashi. Gashi bata da waya balle ta kira Mamma. Ga 'yar banzan yunwa da take ji. Da sauri ta fito min falo sai ta tarar da Ammar ɗin baya nan. Har ya tafi kenan yana ajiye ta. Kamar wanda aka kora. Dama shi ya kawo ta, shi Imran ɗin wai ya je Abuja a ranar, amma zai dawo da daddare. Wuni guda tana cikin bedroom yunwa kamar ta kashe ta. Gashi bata iya shan tea mai madara ba. Dole ruwan Lipton take ta sha tana jiyo kamshin girkin Shahida. Amma ko yunwa za ta kashe ta ba za ta ce ta san mata ba. Bice kaɗai a jikinta sai gashinta da ta yi gammo da shi. Ta fito min falo ta zauna ta kasa ta tsare tana jiran Imran. Don ba ta son ya dawo ba ta sani ba. Kuka take yi sosai saboda zuwa lokacin ta galabaita. Dama tun asali ba ta iya riƙe yunwa. Yana buɗe ƙofar falon ta taso a galabaice. Take tafiya har ta isa wajensa. Idanunta yana lu alamar linshewa. Ta nuna masa cikinta. Kafin ka ce mai tuni jiri ya ɗibe ta ta zube a wajen. Da sauri ya taro ta kafin ta kai ƙasa, a ruɗe yake kiran sunanta yana jijjiga ta. Amma ina, Shattu an ji yunwa ta suma. Daidai lokacin da ya ɗora bakinsa yana son hura mata iska don ceton numfashinta. Daidai lokacin Shahida ta buɗe ƙofar sashenta. Take idonta ya yi kyakkyawan gani. Bakin Imran cikin na Shattu. Da sauri ta zaro ido haɗe da sakin kaskon turaren wutar da yake hannunta. Ƙarar abin ne ya sa Imran saurin ɗagowa, idanuwansa cikin na Shahida da yake hango tsantsar bala'i a cikinsu. Cikin azama ya miƙe yana gyara zaman Shattu a jikinsa. Har a lokacin hankalinsa a tashe yake ganin bata dawo daidai ba. Da sauri ya ɗaga ta cak rungume a jikinsa ya shimfiɗe ta kan kujera. Shahida kuwa ƙara ware ido take tana kallon abin da yake wakana. Yadda Imran yake wani lallaɓa Shattu. Da sauri ta ƙarasa wajen cikin masifa ta janye shi. Ganin yana ƙoƙarin ɗaga rigarta.
Duk hankalinta ya tashi, gani take wani abin yake shirin yi. Bata san Shattun ba ta da lafiya ba. Ta yi saurin janye shi tana furta, "Wai Imran, me haka? A gabana kake na niƙarta? A haka kake kwana? Gaya min mai za ka yi da ita?" Tsaki ya ja ya tura ta gefe. "Bari in gama ceton rayuwarta tukun, sai ki duk abin da zaki." Ta mayar da idonta kan Shattu. Sai kuma ta saki tsaki, "Munafuncin banza. Wallahi ƙarya take yi, lafiyar ta ƙalau. Karuwanci ne kawai." Imran bai bi ta kanta ba. Sai ɗaukan Shattu da ya da sauri ya shige da ita fat ɗinta. A gadonta ya kwantar da ita, sannan ya shiga bathroom ya ɗebo ruwa ya watsa mata a fuska. Sai a lokacin ta kawo ajiyar zuciya. Numfashinta yana fita sama-sama. Ta buɗe idonta akan Imran da yake tsaye a gefenta. "Ruwa," ta ce masa cikin wata galabaitacciyar murya. Da sauri ya fice a kicin ɗinta ya samu ruwa. Sai kuma ya tunanin ruwan zai iya ƙulle mata ciki, musamman kasancewar cikin ba komai. Da sauri ya jona kettle ya koma ɗakinta kafin ruwan ya tafasa. Sama tsorace yake, baya son wani abu ya same ta. Ya san mama ba za ta taɓa yafe masa ba. A jingine ya same ta jikin gadon a ƙasa. Idanuwanta a lumshe, da alama tana jin jiki. "Ki yi haƙuri, yanzu ruwan zai tafasa, kin ji?" Karo na farko da ya yi mata magana da muryar tausasawa, wanda har ya sa ta ɗago ta kalle shi. Kallon da ya jawo abubuwa da yawa. Kallon da ya jawo mata tsananin ƙaunarsa har ta ji zuciyarta na bugawa. Tamkar ta fasa ƙirjinta ya fito. Yanayin yadda yake mata magana abu ne abin so a wajenta. Bata ƙi su dawwama a haka ba, yana nuna mata kulawa. A hankali ta ce, "Ruwa fa nake son sha." Ya girgiza kai, "Idan kika sha ruwa cikinki zai yi ciwo. Saboda ba komai a ciki, ina zuwa." Da sauri ya fita daga ɗakin. Tea ya kawo mata mai zafi, sai dai yana saka shi a bakinta ta yi saurin girgiza kai. "Why?" ya furta a hankali. Muryar da ta tsarga mata har zuciyarta ta ji tsikar jikinta ta tashi. Abin da bata taɓa ji ba. Wani yanayi take jin kanta a ciki. Yanayin son kusantar ɗa namiji. Duk da bata bambance yanayin ba, tunda ba sanin menene sha'awa ta yi ba. Ganin ya ƙura mata ido ya sa ta ce, "Bana shan madara." Dafe kai yayi, "Oh God, me zaki sha yanzu?" Ƙara lumshe ido ta yi ta ce, "Ka kai ni wajen mamma, ita kaɗai nake son gani." Ware ido yayi kamar yadda ya zame masa al'ada ya ce, "Ganin mamma a wannan lokacin ai masifa ce a wajena. Dan tsaf za ta iya yi min baki." Murmushi ta saki bayan ta ga ya fita, ta bi bayansa da kallo. Tunani sosai ya shiga zuciyarta. Ina ma su zauna a haka dimin da'ima cikin farin ciki da walwala. Kamar yadda burin mamma da fatanta yake kullum. Yana fita fat ɗin Shahida ya buɗe, tana zaune cikin tashin hankali. Idanunta ya yi ja, alamar ta ci kuka sosai. Zama a gefen hannun kujerar da take ya rungume ta gefe. Murya a cunkushe ce, "Please Habibi, I need a help." Kallon banza ta watsa masa. Kallon da ya bashi mamaki. Har bai san sanda ya ce, "Ni ke wannan kallon?" Tsaki ta ja ta miƙe, "Ai wallahi Imran zaka san ni ka wulaƙanta akan waccan ƙwailar yarinyar. Kullum zancen ka me zaka yi da ita. Gashi yau Allah ya toni asirinka. Na ga zahirin abin da zaka yi da ita. Shame on you wallahi." Ransa ne ya ɓaci har bai san sanda ya ce, "Haram na aikata. Duk da ba abin da kike tunani ba ne, kuma idan shi ɗin ne ma ai halak ɗina ce. Sadaki na biya aka ɗaura aure. Kawai ina ganin yarinya unconscious sai in tsallake ta na bar ta. Saboda ina tsoron ki sai na bari Allah ya kama ni ko?" Yana faɗin haka ya wuce dining da niyyar ɗibar wa Shattu abinci. Ya bar Shahida tsaye baki a sake tana kallon sa. Cikin tsananin mamaki har murza ido take don ta tabbatar. Zahirin ta ga Imran ne dai tsaye. Imran da antinta da su Hamida suka yi alƙawarin ko za su yawo tsirara sai sun mallaka mata shi. Shi ne yau a tsaye yake gasa mata magana son ransa. Lallai dole su tashi tsaye, aikin mamma ya fi nasu ƙarfi. Har ya ɗebi abincin yana shirin fita ta yi saurin daka tsalle ta fisgo shi da ƙarfi ta baya. Da sauri ya juyo ransa a ɓace ya ce, "Me haka? Cika ni." "Ba zan cika ka ba sai ka bani abinci. Idan ya so ka je ka ci na Shattun tunda ka riga ka raba mana kwana." Ransa a ɓace ya miƙa mata plate ɗin abincin ya fita da sauri. Tunanin halin da Shattu take ciki. A toilet ya same ta tana ta kela amai, ta galabaita sosai. Ya tsaya daga bakin ƙofa yana yi mata sannu. Jiri ne yake ɗibar ta haka ta fito tana yin kamar ta faɗi. Da sauri ya riƙe ta ya rungumo ta jikinsa. Hankali tashe yake mata sannu. Ta bi shi da kallo, ita bata yi tsammanin ma zai dawo ba. Kwantar da ita da sauri ya shiga kicin ɗinta. Allah ya sa ya iya girki, ya fara ƙoƙarin soya mata ƙwai mai kauri. Cikin mintuna kaɗan ya gama suya ya haɗa mata tea mai Milo zalla, ya yi shi da kauri sosai. Yau dai su Imran an yi abin arziki. Yana ajiye abincin ya yi ƙoƙarin miƙar da ita zaune.
Rabin jikinta duk a jikinsa. Yana jin yanayin yadda jikinsa ya ɗau zafi. Yana jin yanayin yadda jikinta ya ɗau zafi. Hakan ya sa ɗumin jikin nata yake shigarsa sosai. Daurewa kawai yake, amma lamarin ya fara fin ƙarfinsa. Sharewa yake a zuciyarsa yana yakicewa. Yana sanyawa a ransa ba sha'awa ba ce. Ina, ai bata kai manzalin da zai yi sha'awarta ba. Mai zai yi da ita? Shi har kullum kallon ƙanwarsa yake mata. Zame ta yi daga jikinsa don abin ya soma fin ƙarfinsa. Ya jingina ta da bed ɗin. Ita kanta hakan ya fi mata kwanciyar hankali, saboda yadda turarensa yake sanya ta cikin wani baƙon lamari. A hankali yake bata tea ɗin, wani sa'in cikin rashin sa'a idanunsa sun sarƙe wa cikin nata. Da sauri yake ɗauke kai, baya son al'amarin ya yi tasiri mai girma a zuciyarsa. Daidai lokacin da hakan take wakana a tsakaninsu, a lokacin Shahida hankalinta yana can a tashe. Ta rasa yadda za ta sanya kanta ta ji daɗi. Tabbas ya zama dole a daren yau ta yi amfani da maganin nan. Ta kuma kulle ƙofarta idan ya so ya je ya sauke buƙatarsa a kan Shattu. Sam ba za ta jure ba. Ba za ta jure zama da Shattu a matsayin kishiyarta ba. Tabbas idan hakan ta kasance, zuciyarta za ta iya bugawa. Ta kai mari ta kai gauro. Tana tunanin yadda za ta soma. Da sauri ta ɗauki ƙullin maganin ta isa part ɗin Imran. Cikin ikon Allah kuwa ta tarar baya nan. Da sauri ta buɗe heater da ke gefen gadonsa da yake ajiye da ita, saboda kullum cikin dare sai ya sha tea kamar buzu. Ko da yake gida da irin heater a side bed drawer ɗinsa. Ta kunce ƙullin maganin da sauri ta zazzaga. Ta mayar ta rufe cikin azama ta koma side ɗinta. Sai da ta shiga bedroom sannan ta saki ajiyar zuciya. Gani take kamar burinta ya cika an gama. Gobe da sassafe Shattu za ta je wa da Mamman mummunan labari, wanda ita zai zame wa mahaifiyarta da sa ji labari mai tagomashin daɗi. Ta kwanta flat akan gado tana sakin murmushi. Duk da ta wani gefen zuciyarta na zafi. Ta san yau Imran zai kusanci Shattu. Kusancin da zai zamo tamkar ɗanɗane first and last a rayuwa. Don boka ya tabbatar mata matuƙar ya sha maganin, to kuwa ba zai gushe a rayuwa ba sai da tsananin ƙiyayyar Shattu. Gefe ɗaya Imran yana can yana fama da Shattu da ta sake narke masa. Bayan gama cin abincin ma amai ta yi. Hakan ya sa dole ya kira doctor ya gaya masa. Daktan ya yi masa prescribing magani ya ce ya siyo ya bata. Hakan ya sa dole ya fita siyowa. Ko da ya dawo Shattu ta sake galabaita. Da ƙyar ta sha maganin, ta sha kuma Lucozade ɗin da ya siyo mata. Sannan ya shiga ya haɗa mata ruwan wanka mai zafi. Yana fitowa ya miƙar da ita tsaye, sai sannan ya kula da 'yar ɓingilar rigar da take jikinta, wanda da ita da babu duk ɗaya. Idanunsa suka sauka kan matasan bobs ɗinta. Da sauri ya ɗauke kai. Zuciyarsa tana bugu, al'amarin da har mamaki yake bashi. Ya yi saurin juyawa ya fice daga bedroom ɗin. Yana faɗin, "Please ki daure ki wanka ki sha magani. Za ki samu sauƙi insha Allah." Yana shiga bedroom ɗin sai ya kulle da key ya bar key ɗin a jiki. Don ma baya so Shahida ta zo ta saka masa ciwon kai. Sai sannan ya saki ajiyar zuciya, tabbas shi kansa ya san ya wahala. Kuma ba don komai ya yi ba. Faɗan mamma ne baya so. Ga shi a week ɗin nan yake saka ran shi na komawa Turkey da Shahida. Baya son ya yi abin da zai sosa zuciyar mamma ta hana shi tafiya. Gwara ya lallaɓa ta ya tafi ya bar mata ‘yarta. Idan ya so idan ta girma, idan yana da ra'ayi ya tare da ita. Toilet ya shiga ya yi showering kansa, sannan ya fito ɗaure da tawul a jikinsa. Kafin ya yi shirin saka kaya sai da ya kunna heater ɗinsa, sannan ya shafe jikinsa da lotion jeggings. Sannan ya saka turarensa a jikin pyjamas ɗinsa farare tas da su. Jikinsa kamar auduga. Ƙafarsa sanye cikin room slippers wani mai gashi a jikinsa. Zama ya a gefen gadonsa yana kunna babbar plasma TV ɗin da ke jikin bangon bedroom ɗin. Ya yi mamakin da Shahida bata biyo shi ba. A zuciyarsa ya ce, "Kishi kumallon mata. Banda abin Shahida, mai zan yi da ƙwailar yarinyar nan? Duk da yau da na ganta ta bani mamaki yadda ta fi Shahida cika ta ko'ina duk da ƙanƙantar shekarunta." Ya lumshe ido yana sake kallon surar Shattu a cikin 'yar ɓingilar rigarta. Da sauri ya kawar da wannan tunanin haɗe da cewa, "God forbid. Idan ba so nake sa Ali da sauran mutane su saka ni a waƙa ba." Ya ware ido yana tunanin yadda zai shiga tashin hankali. Idan hakan ta faru, ina zai ɓoye kansa? Murmushi ya saki yana tunanin yadda lamarin zai kasance. Da sauri ya miƙe haɗi da cewa, "Allah ya kiyaye." Yana ƙoƙarin yakice tunanin daga zuciyarsa. Tea ya haɗa mai zafi yana sha yana kallon series na Korean film. Har ya shanye ya ƙara zuba wani, shi ma ya shanye. Sannan ya miƙe ya kashe TV ɗin ya kwanta.
Ba zai kira Shahida ba don ya san ko ya kira ta wulaƙanta shi za ta sake yi. Yau dai kam zai bar ta sai ya koya mata hankali. Amma me? Sam ya kasa bacci, surar Shattu tsaf ta mamaye idanunsa. Da zarar ya rufe ido ita yake gani. Wata zazzafar sha'awa na ratsa duk sassan jikinsa, tun daga kansa har zuwa babban ɗan yatsansa. Tun yana ɗaukar lamarin wasa har abin ya fara gagararsa. Da sauri ya miƙe a dadafe ya fita direct sashen Shahida ya nufa. Cikin rashin sa'a bayan ya murɗe ƙofar ɗakin ya tarar da ita a rufe. Knocking ya shiga yi tun yana yi a hankali har ya koma yi da ƙarfi. Amma Shahida bata buɗe ba. Cikin tashin hankali ya koma part ɗinsa. Ya samo spare key na part ɗin nata sai dai.